Sun zo sun kakkafa industries nasu a nan ƙasashen Yarbawa, suna karɓan nono daga irin waɗannan gonakin, suna yin madara ta gari wadda mu kuma ake kai mana arewa da sauran ƙasashe muke siya. A baki in muka tashi mu dinga kuri, Fulani Fulani, muna da shanu, mu ne da nono. Amma idan ka zo irgawa, saboda ni mun yi wannan aikin a ƙarƙashin wani project da aka yi baya, CADP, Commercial Agricultural Development Project, wanda project ne da World Bank ta bada tallafi, kuma akan harkar shanu ne. Da ni aka yi wannan ɗaukan data statistics akan abubuwan da yake faruwa. Amma abin zai baka mamaki, abin da yake rubuce a wajen gwamnati, jihohin da suke O state ɗin nan sun fi mu irin su Kano, su Kaduna yawan shanu. Abin zai ɗaure maka kai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Rikici tsakanin makiyaya da manoma wata matsala ce da ke ci gaba da tada hankalin jama'a a Najeriya da kuma wasu ƙasashen Afirka, sakamakon yadda take kaiwa ga rasa ɗimbin rayuka da kuma dukiyoyi. A ci gaba da lalubo hanyar shawo kan wannan matsala, masana da hukumomi sun ba da shawarwari da dama wanda da ake ganin za su iya taimakawa wajen daƙile wannan matsala. Kuma daga cikinsu akwai abin da ya shafi batun maganar girke ko kuma taskance waɗannan dabbobi a wuri guda da ake kira rancin da Turanci. Yanzu haka Majalisar Dattawan Najeriya ta fara muhawara domin samar da doka a kai, abin da ya raba kan 'yan majalisun, yayin da wasu ke goyon baya, wasu kuma na sukar matakin. Yau shirin namu zai duba wannan batu, kuma muna tare da Dr. Ahmad Abubakar, masani akan ɓangaren kula da lafiyar dabbobi, kuma ƙwararre da ke yi wa Bankin Duniya aiki. Dakta, muna maka maraba da zuwa.
Barkanmu da wannan lokaci jama'a, assalamu alaikum.
Sai kuma abokin aiki Michael Kuduson. Michael, barka da shi.
To, barka da wannan lokaci, assalamu alaikum masu sauraro.
To, Dr. Ahmad Abubakar, idan an ce rancin ko kuma killace dabbobi domin hana su kiwo, me ake nufi?
To, idan an ce rancin, kalma ce da Bature yake amfani da ita wajen tsari na kiwo wanda za a ajiye dabbobi a waje guda, a ba su abinci, a ba su ruwa, a ba su kulawa, ba tare da an bar su suna yawo daga gari zuwa gari ba. Shi a tsari na kiwo ya kasu kashi uku. Akwai abin da ake cewa extensive, akwai semi intensive, akwai intensive. A tsari na extensive shine kamar pastoralism. Pastoralism ɗin shi ma akwai abin da ake cewa nomadic. Pastoralism shine kamar misali mu ce tsarin kiwo na Fulani. To, in ka ce tsarin kiwo na Fulani, Fulani kashi-kashi ne. Akwai abin da ake ce musu nomadic. In na ce Fulani, ba wai Fulanin da suke kaɗai a Najeriya ba. Kusan duk ƙasashen Afirka akwai mutane da suke kamanceceniya da Fulani waɗanda suke ɗaukan shanunsu daga guri lokacin da yake da abinci da damuna suna wannan wajen. Idan damuna ta ƙare, kaga babu ciyayi, sai su bar gurin, sai su koma inda yake bakin ruwa-ruwa, inda yake da ciyayi, su ringa cin abinci. To, wannan hijirar da suke yi daga inda suke zaune zuwa wani wajen shi ake ce masa nomadic. Wato Fulani masu yawo daga gari zuwa gari zuwa gari. To, wannan shine tsarin farko. Akwai abin da ake ce masa sedentary. Sedentary shine Fulani waɗanda suke zama guri ɗaya, suna kiwonsu a waje ɗaya. Ba su cika yawo daga gari zuwa gari ba. Amma su ma shanun nasu ba a ɗaure suke a guri ɗaya ba. Suna ɗan shiga gonaki, gefen gefe gonakin mutane. In suka je suka dawo da yamma, sai su dinga ɗan ba su ‘yar dusa da ɗan wani ɗan abubuwan abinci, suna tallafa musu. Suna tatsan nononsu. Irin wannan su ne Fulani da muka fi gani a irin garuruwanmu.
Arewacin Najeriya musamman.
A zaune, wato Fulanin gida. Irin mu kakanninmu yawanci duk su ne Fulanin gida. Ba su cika tafiya ba. Za su tura wani yanki nasu su tafi, wannan nomadic. Wanda suke zama sedentary. To, sai kuma aka shigo da Tsari na kiwo wanda ake wannan duk gabaki ɗaya guda biyun su ne extensive. Shi kuma intensive shi ne tsari na zamani wanda za ka samo shanunka ka ajiye su, ka samo musu guri ka ajiye su, ba sa motsi su fita su tafi wani gurin, amma kai za ka ba su abinci, kai za ka kawo musu ciyawa, kai za ka kawo musu harawa, kai za ka kawo musu duk wani abubuwa na abinci da ruwa mai kyau da magani mai kyau. Su ne intensive, wato tsarin kiwo na cikin gida. To shi ma ɗin kala biyu ne. Wannan da na gaya maka za ka kewaye su ba sa fita, za ka ba su tallafin abinci da komai da komai, ana ce mai intensive. To akwai kuma wanda bayan wannan da ka kewaye su kake ba su abinci, to kuma kana da gona wanda ita kuma kai shuka ciyawa kala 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 kala, sai ka bar su da safe su fita gona, da yamma su dawo cikin gida. Kaga ka haɗa abu biyu, shi kuma shine ake kiransa a ilimance semi intensive system.
To me wannan bayani da kai, me ya bambanta shi ko ya danganta shi da ranching?
To shi ranching shi kuma shine wannan tsari ne da mutane kowa yake wa kansa. Dan kai kaɗai a matsayinka mai shanu, ko kai da iyalinka, ko kuma kai da 'yan uwanka kuke yi. Shi kuma ranching ya bambanta da duka wannan tsarikan. Ranching shi kuma hukuma ce take yi. Hukuma ce take samar da wuri, ƙaton wuri, in na ce wuri, gari guda wanda za a kewaye shi a yi shuke-shuken duka ciyayin da ake buƙata na irin dabbobin nan, shanu, tumakai, awakai, su dinga zama guri ɗaya. Za ka samo musu guri-guri da suke samun ruwan sha, center center, water point. Sannan ga ciyayin, kana samo ciyayi masu kyau waɗanda irin dabbobin za su ci, kuma ciyayin za su ƙara fitowa. Kuma ka samo musu ɗan asibiti na dabbobi da za a dinga kula da su. Sannan ka samo musu 'yan makaranta wanda 'ya'yansu za su dinga zuwa da firamare da sakandare, basic education. To wannan shi ake cewa ranching. To idan ka yi shi ka samo musu guri ɗaya, baƙon abu ne mu a Najeriya, ba baƙon abu ba ne a cikin Afirka da kuma sauran ƙasashe.
Kamar dai gari ne aka samar musu a taƙaice.
Yawwa, Samar musu gari.
Na'am. Michael, mun daɗe muna rahotanni dangane da batun maganar ranching ɗin nan da yadda siyasa ya mamaye shi. Menene tasirin killace dabbobi?
E to, akwai tasiri sosai a tattare da wannan al'amari na killace dabbobi. To sai dai ana nema a yi tuya a manta da albasa a wannan gaba. To ni a matsayina na ɗan jarida ina ganin ba ma daga nan ya kamata a fara ba. Kamata ya fara da wayar da kan ainihin waɗanda ake yin abin domin su. Saboda da dama a cikin wannan aiki da muke yi muna haɗuwa da wa'anda suke ganin ai za a cutar da su ne, ana nema a hana su kiwo da sauransu. To dole sai an ainihin watan yaɗa bayanai na wayar da kai. Dole a wayar musu da kai, a nuna musu fa'idar wannan abu, a samu ƙwararru, a shirya saƙonni da zai isa ga ainihin waɗannan mutane da ake yi domin su. Sai an wayar musu da kai sun fahimci fa'idar wannan abun. To bayan ma haka ba a nan ya kamata a tsaya ba, sai a ji da a yi abin da ake kira models kamar yadda ƙwararru suke bayani.
Gwaji kenan ko?
Eh, a yi gwaji su ga yadda abin yake. Wannan abu ne wadda kawai bai kamata a ce an wayi gari ana nema a ainihin kusan in ce tursasa musu yin wannan abu. Abu ne mai kyau. Amma idan ba a ɗauko hanyar da ta kamata ba, to ba za a samu ainihin abin da ake so ba.
Ba tare da sun fahimci fa'idar. Dakta, wannan aiki naka ya sa ka zagaye ƙasashen Afirka da dama dangane da ganin yadda ayyukan da suka shafi kiwo suka bambanta. Lura da irin matsalolin da ake samu a Najeriya wadda take kai ga rasa rayuka, rikici tsakanin Fulani da makiyaya. Kamar ƙasashen da ka je haka matsalar take a Najeriya?
A to, Najeriya ta bambanta da sauran ƙasashe na Afirka gaba ɗaya. Because babu wata ƙasa da take da yawan mutanen da Najeriya take da shi. A ƙiyasi za ka iya cewa muna da population na mutane da ya kusa da miliyan 200. Muna da yawa. Duk wata ƙasa da za ka shiga, idan ka dawo Najeriya za ka ga yawan namu kamar tururuwai, yawan ya wuce ƙwaƙwalwarka. So da haka yadda muke da yawan mutanen nan, haka muke da yawan shanu. Aƙalla A bisa a ilimance, Najeriya ita ce ƙasa ta biyar da tafi kowace ƙasa shanu a Afirka. Akwai ƙasar Ethiopia, akwai ƙasar Sudan, akwai ƙasar Chadi, akwai ƙasar Tanzania, sai Najeriya. Inda shanu suke fi yawa. Muna da shanu da yawa. Kuma a Najeriya in na zana maka map, aga ai misali muna kasafta Najeriya ana cewa akwai North West, North East, North Central, South West, South East, South Central. To a North West, arewacin arewa,
Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma inda ya haɗa Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Sokoto.
Zamfara, Katsina.
To suna da shanu fiye da rabi na shanun Najeriya a nan suke.
A wannan yankin kawai.
Kashi 55 na shanun Najeriya suna can. Then kashi kamar 17 suna North East. Then ɗan ragowa kashin yana North Central. Su ka gaba ɗaya kudu ma bai fi kashi 5 ba.
Kawai.
Wannan ina baka lissafin nan standard statistics, ka ɗauka ka ajiye shi. Shanu inda suke a Najeriya kenan. So da haka muna da shanu da yawa. Sai kuma isa mana muna da ƙabilu daban-daban. Fulani da Hausawa sun fi zama a arewacin arewa, North West, North East. Idan ka zo North Central, guri ne da yake ɗauke da ƙabilu daban-daban daban.
Sosai.
Sama da shekara 100, ba yanzu ba, 100 na ambata, tun zamanin su Shehu Usman Dan Fodiyo ake rigima tsakanin Fulani masu tafiye-tafiye da kuma manoma da suke zaune a guri guda. So da haka shi Bafulatani rayuwarsa nomadic ce. In na ce Bafulatani, ba wai Bafulatanin Najeriya ba. In ka je Kenya akwai irin Fulaninmu. Idan ka je su Rwanda, su Uganda, su Congo, za ka tarar da mutane duk da ake ce musu nomadic. In ka je Chadi, in ka je Sudan, akwai Larabawa amma Fulani ne. Sana'a su kenan su bar gari daga gari zuwa gari, daga gari zuwa gari. So wannan abun sai yake kawo rigima tsakanin shi Bafulatani mai yawo da wanda yake guri. To wani abun ya cakuɗe, ya cakuɗe. Shi sa mu rigiman mu a nan ta fi yawa akan sauran ƙasashe, amma sauran ƙasashen ma ana yi. To da aka tashi, bari in baka misali da ƙasar Botswana. Botswana ƙasa ce a nan ɓangaren South Africa. Gwamnatin da ta tashi sai ta yi musu wannan ranching ɗin. Aka ware gari guda, aka ba su duk wani abu da ake buƙata, aka upgrading shanun, irin shanun da suke amfani da shi local, aka upgrading, aka canza su, aka improving ɗin madarar da suke bayarwa da girman da suke yi. Yanzu ina gaya maka, a duk Afirka ba inda ya kai wannan ƙasar ganin result na muhimmancin ranching.
A Botswana.
A Botswana. Na baka misali ne. So irin wannan abun an yi shi a ƙasashe da yawa. Na san akwai programs da yawa da ake ta yi a wasu ƙasashe. Mu Najeriya an ban mu a baya ne. Dalili, akwai matsala a ɓangaren agriculture. Idan muka ce agriculture, me fasarar? In na ce agriculture, wace fasara za ka fara kawo mu?
Noma.
Kaji ka cuce mu. Agriculture noma, agriculture ba noma ba ne. Agriculture sunansa noma da kiwo. Amma duk abin da za a yi na gwamnati sai a ce noma, noma, noma. In na ce noma, mutane sun fi alakanta shi da crop based, wato shuka tsirrai. Sai a yi neglecting ɗin harkar dabbobin. So sai problem ɗin ya ta faruwa, ita faruwa, ita idagule. Kuma kamar yadda ɗan uwa yake bayani yanzu, yana bayani cewa 'yan majalisa suna ta tattaunawa suna waye. Mu a wajen mu masana, komawa gefe mu zuba ido mu kalle su mu ga me yake faruwa. Su suna da political will, wato wannan rigimar ta musu yawa, ta musu yawa, ta musu yawa. Ya za su yi magance ta? Tunda masana suna dan faɗa cewa in aka yi ranching za a magance ta, in aka yi ranching za a magance ta. So su a wajen su a zo a yi wa abun duka ɗaya bam, kawai a zo a yi ranching. Amma ya za a yi a yi ranching, har yanzu ba a zo gurin ba.
To masu sauraro, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Radio France International, inda muke tafka muhawara dangane da batun maganar samar da sabon tsarin kiwo a Najeriya da ake kira ranching, ko kuma aje dabbobi a wuri guda domin kula da su. To Michael, idan an killace waɗannan dabbobi kamar yadda shi ƙwararre dakta ya magana, yankin arewacin Najeriya waɗannan dabbobi a can suka fi yawa. Kuma babu wani shiri da za a ce a zahiri da aka yi domin samar musu ko kuma musu tanade-tanade Na abincin da za su ci, ruwan sha, yadda za a kula da su masu wannan dabbobi. Ya za a yi wannan shiri ya samu nasara?
To ai kai ma ka faɗa, wannan shiri ba zai samu nasara ba idan aka yi shi haka kawai kara zube ba tare da an yi involving, watan an janyo ƙwararru cikin wannan al'amari ba. Su ne za su ainihin zana jadawalin wannan shiri da 'yan siyasa ke ainihin ƙoƙarin kawowa. Dole sai sun zana musu jadawali, ga daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Kamar yadda dakta ya yi bayani, wannan al'amari ne da ya shafi rayuwar ainihin masu kiwon. Dole sai an samar da ainihin inda za su zauna, bayan inda za su zauna, yaya za a yi a tarbiyyantar da 'ya'yansu ko kuma a taimaka musu wajen tarbiyyar 'ya'yansu, shine batun makaranta ainihin na boko da na islamiyya duk a wannan waje. Sannan kuma batun ainihin abinci da sauransu. To dole sai an yi waɗannan abubuwa. Idan aka yi waɗannan abubuwa, to dole za a samu nasara, babu wai a wannan al'amari. To amma kamar yadda wannan yake tafiya a haka, to a gaskiya da sake.
Alhaji Bashir, In chipping in akan maganar da yi.
Yawa. Na'am.
Ai kamar yadda su 'yan majalisa suke so a yi kawo wannan doka ta yin ranching. Mu muna gefe gani muke in dai ba ministry aka yi ta livestock ba, an yi ba a yi ba ne.
Dole sai an samar da ma'aikata.
In dai ana son a tsaya harkar kiwo ta ci gaba da gaske a Najeriya, sai an ware ta daga cikin agriculture. An yi Ministry of Livestock Development kamar yadda ake yi a duka sauran ƙasashe.
Ma'aikatan noma.
To shine za a bata muhimmanci, za kuma a tsaya a yi abin da za a gani da ido ya ci gaba.
To yanzu da aka yunkuro don yin wannan doka, kamar yadda ka faɗa, su 'yan siyasa matsalar ta kawo musu iya wuya, ana neman mafita ne. Shin suna tuntuɓar ƙwararru irin ku domin samun maslaha kafin a kai ga yin wannan doka?
Maganar gaskiya, matsalar mu ɗaya a Najeriya, ba mu cika ba wa masu ilimi muhimmanci ba. Najeriya ƙasa ce da kawai kowa ganin shi ike ya iya, zai tashi kawai ya kawo dokoki, ya kawo tsarinsa, ba a tunanin abin da ya kamata. Masani baya faɗan abu san ransa, sai ya zauna ya yi nazari, ya yi abin da ake cewa wato ka duba baya kafin a yi abin me zai kawo, gaba me zai kawo, sannan ka duba ka ga me short term impact, wato in an yi nan da nan me za a fara gani result. Ka duba long term impact, da in aka yi abin su wane ne za su amfana. Ka duba abin da ake cewa direct beneficiaries, yanzu wa kake so ka yi wa? Fulani. Su waye kuma za su amfana da abin? Indirect beneficiaries, matansu, 'ya'yansu, consumers, mu da muke shan nono, da mu da muke cin naman shanu, da waɗanda suke tuka motar da ake ɗaukan shanun daga guri kaza zuwa guri kaza, da mai yin kuli-kuli don aje a yi tsire, da mai sarrafa nonon ya zama yogurt a sha, da duk waɗannan actors ɗin. Shi masani shine bambancin shi da kawai wani wanda zai zo ya faɗa abu. Sai kai nazari ka ga me za a yi, me za a yi, me za a yi. Amma abun abu ne mai kyau idan an yi, musamman idan kai la'akari da climate change. Climate change shine sauyin yanayi.
Sauyin yanayi.
Yanzu lokaci ne da sauyin yanayi ya sa ruwa ya karanci lokacinsa, ko kuma in ya zo yana zuwa da yawa. To idan ba a zo an yi ranching ɗin ba, sai a ci gaba da samun matsala.
Michael, kaji abin da dakta ya faɗa cewa ya zama wajibi a samar da ma'aikata ta musamman da za ta kula da waɗannan makiyaya. Lura da cewa irin gudunmuwar da wannan ɓangare ke bayarwa, wasu na cewa kamar ita gwamnati ma bata fahimci muhimmanci da tasirin wannan ɓangare dangane da abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa ba.
To wannan haka yake. Dole sai gwamnati ta fahimci mahimmancin wannan abin da take so ta yi, ba kamar yadda dakta ya yi bayani ɗazu, sai sun bari ainihin matsaloli sun kawo musu iya wuya sun rasa yadda za su yi. Yanzu kusan wannan neman mafita ake. Idan aka zauna aka ce su yi bayani gaba ɗaya akan makasudin wannan shiri, za su gaya maka cewar ana samun matsalar tashe-tashen hankula a yankuna da dama a arewa, watan arewa maso yamma, arewa maso gabas, arewa maso tsakiya da sauransu. Iya abin da suke nema su daƙile kenan, ba sa ma tunanin ribar da za a samu ta fannin tattalin arziki a wannan al'amari. To kaga ana yin wannan abu da molanka kenan ba da ilimi ba.
Dokta, kuma masana kan ce shanun da aka killace su a wuri guda sun fi Inda aka kula da su sun fi samar da nama da madara. To, lura da irin wannan nazari da ku kuke daga ɓangaren masana, shin wai kukan gabatar da irin wannan sakamakon bincike da kuke ga hukumomi kafin su ɗauki mataki? Domin sau tari sai ka ga masana na ba da shawara daban, amma abin da gwamnatoci suke daban.
Yawwa, to kamar yadda na faɗa, a Najeriya babban matsalar mu shine ba ma amfani da ilimi wajen ayyukanmu a wasu ɓangarorin. Ba ma janyo masana wanda irin suke sun yi bincike akan wani problem, sai dai a ba su yawanci wasu ƙasashen suna amfana su. Amma kai a Najeriya za ka zauna ka yi bincike wanda zai amfani mutane, zai amfani ƙasa, amma su shugabannin sai su ajiye abun ba ruwansu da kai. Idan misali tambayar ka ta farko, idan ka kalli dabbobin da suke fita suke na Fulani waɗanda suke barin gari zuwa gari, idan saniya za ta baka rabin lita na nono, idan ajiye ta ka yi sai ta ninka ta baka kusan kashi 4 na abin da take bayarwa, sai ta baka 2 liters idan kai za ka bata abinci. Wannan an yi. A yanzu haka a Najeriya akwai mutane da ake samu daga ɓangaren ƙasashen Yarabawa, jihohin Yarabawa, irin su Ekiti, irin su Osun, irin su Ogun. Akwai matasan da suka fara yanzu siyan shanu waɗanda suke breed masu kyau, masu ba da nama mai girma ko nono mai girma. Suna shuka ciyayi, suna nemo abinci, suna yin kiwo intensive. Su fa iyayensu ba Fulani ba ne, wayannan da nake gaya maka Yarabawa ne, amma sun kwaikwayi abin da Fulani suke yi, suna ba da shanunsu nonon da yawa, ta yadda za ka yi mamaki kamfanonuwan da suke yin madara irin su Friesland da sauransu sun zo sun kakkafa industries nasu a nan ƙasashen Yarabawa, suna karɓar nono daga irin waɗannan gonakin, suna yin madara ta gari wadda mu kuma ake kai mana arewa da sauran ƙasashe muke siya. A baki in muka tashi mu dinga kuri, Fulani, Fulani, muna da shanu, mu ne da nono. Amma idan ka zo irgawa, saboda ni mun yi wannan aikin a ƙarƙashin wani project da aka yi baya, CADP, Commercial Agricultural Development Project, wanda project ne da World Bank ta ba da tallafi, kuma akan harkar shanu ne. Da ni aka yi wannan ɗaukan data statistics akan abubuwan da yake faruwa. Amma abin zai baka mamaki, abin da yake rubuce a wajen gwamnati, jihohin da suke O state ɗin nan sun fi mu irin su Kano, su Kaduna yawan shanu. Abin zai ɗaure maka kai.
Kudancin Najeriya.
Kudancin Najeriya nan sun fi mu yawan shanu akan mu namu da muke can, saboda in an zo lissafin su suna lissafawa a nan a matsayin shanunsu. Mu kuma a can ba ma wanda yake rubutawa, ba mu da record na shanun da muke da shi. Rabon da a yi da a ɗauki data ta shanu, ina jin tun wajen 1990 wani abu a Najeriya. Standard data wanda za a ce gwamnati ta ɗauka tun wajen Najeriya. So idan ka zo kai a matsayinka na mutum mai sauraro na, ka san kana ganin shanu Kano, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Kai ka san kana ganowa, amma a can a rubuce a cikin littafinsu nan waɗannan jihohin na Yarabawa sun fi mu can yawan shanu.
Nasu ne a nan ko kuma namun da suke
Namun dai su ake irgawa a matsayin nasu, wanda cirani suka zo yi ɗan lokaci suka zo zama su gudu, amma sai su claiming. Wannan claiming ɗin da suke yi isa duk wani bature ko wasu ƙasashe in za su kawo investment, su suna duba record ne. Ina so in yi kamfanin da yake ba da madara, sai su kasa zuwa Kaduna inda ake da shanu da yawa, sai su taho nan, sai su zo su kafa musu. Su kuma matasansu maimakon su zauna suna ɓata lokaci wajen wasu abubuwa, sun fara investment, gwamnatocinsu sun fara ba su tallafi. Yanzu a jihar Ekiti, gwamnati ce ta jihar ta buɗe ƙatuwar gona ta yi a matsayin investment nata. Ta yi ƙatuwar gona, ta kawo duk wasu abubuwan da ake buƙata da shanun da kayan aikin, ma'aikatan kuma duk mutanenta ne na garin ƙwararru, ta ɗauko su ta ba su training, ta koya musu suke yi. Wanda mu a can babu wata jiha da za ka je wanda kakaf a cikin arewanmu nan, arewan arewa, babu wata jiha da za ka je wadda take da wata gona, standard gona da take fitar da nono take sayarwa, babu. In kuma akwai ka gaya mun.
Michael, kamar wace rawa ya dace gwamnatin tarayya da na jihohi su taka domin inganta wannan ɓangare na kiwo?
Eh, to akwai rawa da ya kamata gwamnati ta taka wadda kuma za a samu mafita idan ta yi. Maganar ɗaya ce kawai, muna kwan gaba kan kwan baya akan wannan batu. Maganar ɗaya ce, dole sai ta fara da tuntuɓar ƙwararru, dole kuma sai ta cire siyasa da son rai a cikin wannan al'amari. Idan aka yi haka, shi kenan an ɗauko hanyar nasara.
Dr. Ahmad, a ƙarshe, wace shawara kake da ita dangane da wannan sabon yunkuri da ake so a gabatar a Najeriya na samar da wannan sabon tsari na kiwo?
To, ina kira ga shugabanninmu waɗanda suke daga kan shugaban ƙasa da sauran ministoci da gwamnoni da kuma shugabanninmu na ɓangaren siyasa, 'yan majalisa, da wannan motsin da suka fara yi. Motsi ya fi laɓewa. Lallai duk wani ɗan majalisa da yake ji na gane cewa yanzu sun fara motsi, sun fara farkawa daga baccin da suke. Idan suna son su taimaki Arewa, sai sun dawo sun fara tallafar harkar noma. So wannan abin da suka yi, su sani cewa mu daga gefe na masana muna ganin abin da ake yi kuma muna yaba musu. Su ɗora, su ƙara, su ba wa abin ƙarfi. In an yi magana gaba ɗaya Arewa, kowa ya ce yes, ya amince. Na biyu, ina ba su shawara cewa ya kamata a ce an yi Ministry of Livestock Development. Ko a yi ta ko kuma a fitar da wani Commission for Livestock Development wanda gwamnati ta tarayya za ta ba shi ƙarfi a tallafi duk abin da ya shafi harkar kiwo a kowace jiha. Sannan na uku, ina ba su shawara duk abin da za su irin waɗannan su dinga tsamo masana da suke a cikin garuruwanmu. Kowane state akwai masani wanda ya karanci wannan ɓangaren ya kuma san abin, su ɗauko shi don ya dinga ba su shawara.
To ma sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin Dr. Ahmad Abubakar, masani akan ɓangaren kula da dabbobi kuma ƙwararre da ke yi wa Bankin Duniya aiki, da abokin aiki Michael Kuduson, da sashen Hausa na Radio France International, sai kuma waɗanda suka yi ta hidima da na'urori, Abdurrahman Gambo Ahmad da Ahmad Abba da injiniyanmu Mustapha a DBC. Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.